Qaddasallahu sirrahu karim wa albasahu Allahu sawbal afiyati, wanda ya samu wakilci na Maulana Sheikh Ahmad Tijjani ya malam hadara na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya samu wakilci na Maulana Sheikh Sharif Jawad, da kuma wato shi wanda ya gabatar mana da wannan fefa mai albarka, Fadilatu Dr. Alqadi Mustapha Umar Suleiman, da kuma shugaban zama a wato Alƙali Sani, da sauran manya-manyan malamanmu wanda ba zai yi kira suna ba saboda magariba ta yi. Alhamdulillah, ya karanta mana fefa wacce ta ƙunshi wato ishamatu khulafa'i Shaykh Ibrahim Iyas radiyallahu ta'ala anhu fi nashr dini wal ilmi wat ta'ayush silmi bain al umam, wanda wannan gaɓoɓi ne masu yawa. A gurguje, abin da zan tafi akai shi, khalifofin Shehu radiyallahu ta'ala anhu kullum abin da suke ƙoƙari, saboda irin wayewa na Shehu, suna so su ga sun kwaikwayi Shehu radiyallahu ta'ala anhu cikin tafiyansa, cikin aikinsa, cikin yada addininsa, cikin komai nashi. Haka suke kwaikwayon Shehu. Shi kuma Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana kwaikwayon almamba'us safi, shine wato yana kwaikwayon Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda za ka ga Shehu yana faɗa: "Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'id." In manzo Allah yayi gaba, sai ku ga nayi gaba. In annabi ya tsaya, sai ku ga na tsaya. Sai Shehu ya ce, idan kana son ka fahimci rayuwata, ka fahimci ya nake, sai ya ce: "Falau sawwaruni fil haqiqati lam yuraw wa shakhsi mahbubin bihi na tamattau." In zaka suranta ni, yaya nake rayuwa, ya nake zama da almajirai na, ya nake zama da iyalai na, ya nake zama da abokaina, ya nake zama da mutanen gari, ya nake zama da sauran musulmai, ya nake zama da waɗanda ba musulmai ba, gaba ɗaya in ka suranta ni ba za ka ga kowa ba sai yadda annabi yake zama da duk abin da na lissafa maka. Yadda annabi ya yi haka nake yi, in ji wani mushuwar radiyallahu ta'ala. Manhaji wanda za ka samu duk wanda aka ce wannan mai da'awa ne, yana kiran mutane zuwa ga Allah, za ka ga manhajin nan yana tsayuwa ne akan wasu kafafu guda biyu manya. Kafafu guda biyu ɗin nan shine ta'alifi da takwini. Akwai malaman da za ka same su wato suna yin ta'alifi, wallafa littattafai, wallafa littattafai. Akwai takwini, takwinin dulla, samar da ɗalibai, yawan ɗalibai masu himma, masu ƙwazo, masu hazaƙa. Wannan manhajin na Shehu radiyallahu ta'ala anhu, zaka ga shine asalin manhajin annabta na Annabi Muhammad. Yadda manzo Allah yake, Allah ya ba manzo Allah alqur'ani: "Wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim." Manzo Allah ya samu littafi, ya samu kafa na farko kenan. Sannan kuma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zaka samu bayan littafi sai manhajut takwin, yaya ɗalibai. Allah sai yake gaya wa wanda suke tare da annabi: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira." Sai zama da suna koyi da annabi cikin komai. Makarantar da suka shiga na koyi da annabi, da Allah ya tashi musu graduation, ya tashi graduation din su, sai ya ba su certificate. Sai Allah ya ce: "Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. An buga stamp. Waɗannan ma'ana sun yi graduating, sun karɓi certificate daga makarantar annabi. Allah shi ya ba su shaida. Manzo Allah ya samar da manhaji guda biyu, manhaji ga littafi, sannan kuma ga takwinin ɗalibai. To idan ka kalli rayuwar Shehu radiyallahu ta'ala anhu, zaka ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu shi ma yadda wannan manhajin yake na annabi, haka Shehu yake. Shehu ya samar da littattafai. Ko jiya Shehu Muhammadu Nasir ya yi mana magana a nan da daddare cewa Shehu ya rubuta littattafai guda 75. To bayan 75 ɗin nan kuma za ka same shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu shehi ne na tarbiyyar ɗalibai, yadda wani mawaki yake faɗa yana cewa: "Alayya labbasta haqqan ayyatan bisi A shaykhu tarbiyatin am shaykhu tadris? Shehu ya ce, Shehu ka gigita ni, na rude cikin lamarinka, na kasa gane kai shehi ne na koyarwa ko shehi ne na tarbiyya. Ma'ana dai gaba ɗaya in ka haɗa 1 plus 1 2, duk sun haɗe a cikin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Sannan Shehu radiyallahu ta'ala a manhajinsa zaka ji yana faɗa kamar yadda Dr. Mustapha ya gaya mana yanzu: wal ummatu qasdi fihim an asukahum ila hadratil barrir rahim ilahina fata'lam hal fil khalqi ahna alaihim madad dar minni wal ba'id kama dana. To da Shehu ya tashi bayan ya gama wannan, sai yake baka sifan almajiran da ya samar, domin shi ne malaminsu. To sai ce ga sifan almajirai na, wanda duk ya tsinci kansa a cikin wannan sifan to almajirin shi Ibrahim. Shi Ibrahim sai ce na fa'aniyal ashrar daha wa saqali rijalat tuqa wal ilmi war rushd wal fawz. Yace manzo Allah ya mun garanti, ya bani aminci, dukkan ashararan mutane ya kada su, ba sa cikin fadana. Da ya tashi bani canji sai ya koro mun mutanen da mutane ne masu tuka, tsoron Allah, wal ilmi, ga ilimi. To kaji daga nan sufofin hali ko kun Shehu ya bayyana: wal ilmi, ga ilimi, wal rushdi, ga shiriya, wal fawzi, ga dacewa. Dan haka sai yake faɗa ma bayan ya tumbatsa sai ya ce: wa hal absarat aynaka misli sa'iran sulukan wa jazban wal ulumu fununu wal ulumu fuyulu. Idan ka ya taba ganin mutum iri na sulukan gurin bin Allah? Baka taba ganin irin shi Ibrahim. Bin Allah sulukan wa jazban, in an shiga halin jazaba malam, a mance da komai, ya zama na an shafe komai, ba a ganin komai sai mai komai, to babu irin Shehu radiyallahu ta'ala. To dan haka yan uwa, makarantar Shehu radiyallahu ta'ala almajiran Shehu sun kasu kashi uku. Daga cikin almajiran Shehu akwai mana allahu wa allahu, akwai wanda suka yi ta'alifin littafi, suka rubuta littattafai, suka kuma koyar da almajiransu. Akwai mana allahu wanda su kuma kawai ta'alifi kawai suka yi, amma an ka shigo fagen wa'azi ba za ka ji su ba. Akwai kuma mana allahu wanda suka dinga koyarwa. To duk wannan sifofin kalifofin Shehu ne. To idan ka tashi abu huɗu za ka yi intisarin da'awan almajiran Shehu da yadda suka yada abubuwan da aka faɗa a cikin abu. Abu na farko, mai da zawiyoyinsu ya zamanto wani markazi ne na karatu da koyarwa da samun ci gaba. Wannan abu na farko da suka fara yi kenan, ta yadda ya zama da zawaya, dan ka gane abun yana da imtidadi almawrus saqafi wanda yake na addinin musulunci. Hatta a zawiya an ka je, almajiran Shehu ne kawai zaka shiga zawiya sai ka ji an ce maka a zawiya kaza ga khalifa kaza. Kalifan nan me yake abbara maka? Duk sauran guri, ko da yanzu misali ka ɗauki Saudiya, za a ce maka ƙasar Saudiya ƙasa ce ta Annabi Muhammadu. Wannan mulkin da suke yi alal aƙalli ne dole mulki ne na garin annabta. To amma za ka ji za su faɗi magaji sai su ce maka waliyul ahadi, ba su cewa khalifa. To amma mu yanda bayan wafatin manzo Allah aka ce ga al-khalifatul awwal, al-khalifatul thani, al-thalis, ar-rabi', to wannan abin sai ya samu imtidadi. A yau an ce shehin zawiya baya nan, sai ka ji an ce ga khalifansa, saboda a dinga tuna maka wancan haske na gidan annabta da aka ɗauko na khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To zawiya suka zamanto makaranta, wuri ne na koyar da karatu, na tarbiyya, na samar da mutane masu tsayuwa da kafansu. Zai wala a nuna maka wata zawiya wanda zaka ga babu manoma a cikinta, babu masu sana'a a cikinta. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, aka samar da makarantu don haddatar da mutane alkur'ani. Hanyoyin da khalifofin Shehu suka bi kenan. Misali, khairu shahidin ala zalika Maulana Sheikh Usman Bauchi. Shekarar da aka yi maulidi ana yin sauka, ina tsammanin sai da aka samu ɗalibai 2016 waɗanda suka haddace alkur'ani, zallan ɗalibai. To idan ka bi zawayan mu, in ka rantse da Allah ka ce duk zawiyar da zaka je zawiyar almajiran Shehu Ibrahim, ka koma duk bayan minti 5 a 24 hours, ba zai taɓa yiwuwa ka shiga wata zawiya ka ga ba a karanta alkur'ani ba. Zai taɓa yiwuwa ka shiga wata zawiya ka ga ba a wani karatu ba. Dole kawai sai ka samu wannan zawiyan amiratun bi qira'atil qur'ani wa bi dhikrillah. Abu na uku daga cikin hanyoyin da kalifofin Shehu suka bi, at-tirhal bainal qura wal buldan li nashr ad-din wal ilm, yawan tafiye-tafiye don yada ilimin addini da kuma yada koyarwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda zai ba ku mamaki, ran da aka yi taron zikirin shekara a nan masallacin da aka buɗe, Sheikh Malam Balaraba Isa ya faɗi wata kissa.
Ya ce Maulan Mushe Tsaro Usman Bauchi ya je wani gari nan yankin Tafawa Balewa. Da ya je sai ya tarar da mutane a gurin, har shehi ya shiga mota zai tafi. Kawai sai ya ga mutane suna tsatsaye. Amma da aka yi sallah sai shehi ya ga sallar su bai yi masa yadda yake so ba, sai aka fasa wannan tafiyan. Sai da aka yi kusan sati ɗaya aka tsaya da waɗannan mutanen, saboda me? Ana ƙoƙarin a koya musu yadda za su yi sallah. Daga cikin tafiye-tafiyen nan za ka iya rantsuwa, ka tambayi 'ya'yan shehi a nan, ka ce musu lokacin da shehi yake tafiye-tafiye, sai mutum ya yi wata 3, wata 4, wata 5, watakila shekara ma bai sa shi a gidansa ba, saboda daga nan sai nan ana zuwa. To duk haka shehunan mu suke a dukkan zawaya. Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, a wannan gaba na ga alƙali ya taso, yana cewa watan yamani hubbika sirtu mujamjiman alal barri wal ajwa arum wisala. Yace zaka ga da abin ya motsa ni kawai sai ka ganna a jirgi, sai ka ganna a cikin mota, ko ka ganna a jirgin ƙasa, ina yawo a ko ina dan yada addinin Annabi Muhammadu. Yace fagadartu aulani wa ahli wa usrati, na bar gidana, na bar iyalaina, na bar 'ya'yana, a duhul falalam ashku kalbu kalala, ina shiga daji, ina keta dazuzzuka, kawai ban taɓa yin cewa jina'i da dama ba, in ji Shehu Ibrahim. Yace yake cewa bi kaulaka dauran aw bi wufin wa marratan bi bari sadaril fasiqina kusala. Yace ka ji ni a kaulaka wata rana, wata rana ka ji ni a Yofa, wata rana ka ji ni a Faransa, bi Baljika yawman summa yawman tajawulan bi qahiratin abgi hunaka jamala. Ka ji ni a Belgium, wata rana ka ji ni a kasan Masar, Alqahira kenan. Li Abdul Malik al-Qarmi kan jitu mawhinan wa malan dunan abgi fa haka kayala. Zaka ji ni a London. Shehu yace bi Bairuta al-Husina bi sharqi na'iyan ko qadiman rasul ilahi al-arshi wa huwa ta'ala karashi biya kallaftu ala mawaddati hum nasaruni dinan nabiyyi fi ala. Har yadda yake cewa lihon ko kamin banko ka ja a kadimu kulli wali laka asfara. To alayi da aka rubuta magana ta ƙarshe mai muhimmanci, ta ƙarshe ƙwaya ɗaya, ita ce a yadda almajiran shehu suka bi wani salo, salon da suka bi gurin koya wa mutane karatu. Sai suka yi abin da ake cewa kamar yaro in kana son ka bashi magani, sai ka sa maganin a cikin tuwo, sai ya haɗiye, ya ɗauka abin daɗi ya ci. To da aka tashi sai suke koya mana karatu ta san Annabi Muhammadu. Baiti ɗaya ko biyu, Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, da ya tashi yana so wai ya koya maka yaren nawo ne fa, yaren Larabci. Sai shehu ya ce kalamun qadimun laisa harfan wa innahu lawahayun wa baril alamin mushiru. Qur'ani dai wani zance ne na Allah, laisa harfan, yace da zaka gan shi ana magana ba za ka ce harafi bane. Yace li wahayin wa baril alamin mushiru. Kaga shehu ya kawo harafi, sai ya ce walasmun wala fi'ilun faraqqa kalamu an sam'i wat ta'biri wa hawa zahuru. Sai ya ce fa walasmun wala fi'ilun, ma'ana dai anwa'ul kalma sun fita, ismun wa fi'ilun wa harafun. Shi malamin nahu in yaji sai ce wannan ya iya koyar da nahu, kai kuma in ka ji sai a ce ka shehu ya san annabi, kuma duk da yare ɗaya. Haka ne yake. Alhamdulillah, aka rubuta sakan at-ta'ayyush silmi. Wannan magana ta ƙarshe akan at-ta'ayyush silmi, ina so in bayar da maganar Maulana Shehu Usman Bauchi. Almajiran shehu sun ba da gudumawa don zaman lafiya. Kullum mun saba ji a tafsirin Maulana Shehu Bauchi yana cewa mu ne no trouble, no trouble. Ya jami'an tsaro ma an sun gan mu da hotunan shehunan mu kawai sai su ce ku shige, waɗannan marasa matsala ne. Babu yan dana-dana a cikin mu, babu yan bindige-bindige a cikin mu, babu yan duka dai waɗannan babu cikin almajiran shehu radiyallahu ta'ala anhu. To wannan Allah ya sakawa, sai Allah ya sakawa shehunan mu da alkhairi. Shehu Ibrahim yana cewa li annan nabiyyal hashimi dahara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Wannan shine manhajin shehunan mu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa Maulana Shehu Usman Bauchi lafiya, ya ƙara wa Maulana Shehu Sharif lafiya da sauran shugaban mu gaba ɗaya wanda suka rasu, Allah ya ƙara musu kusanci da Annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah rabbil alamin. A shirin zakin faila shi yasa muka nemi cewa da daga lantar zuwa gari. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ƙara faila, Allah ya ƙara kariya. Alhamdulillah, a nan ne muka zo ƙarshen wannan zaman da Maulana zai iso da ya so da addu'a. Allah.
Saka wa waɗanda suka gabatar da fefa da waɗanda suka tarihi da ma'aikata da alheri.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lokaci ya riga ya zo, magariba ta kawo jiki, saboda haka sai dai mu yi godiya a chairman na zama, mun gode. Kuma yana cikin muhabara sai ga babban bakonmu ya iso, a Sharif Muhammad Jawad, kan Sheikh Ibrahim Saleh. Allah ya ƙara wa shi lafiya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa cikin albarkacin su, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yanzu za mu nemi shi Sharif ɗin zai mana addu'a. Kafin nan dai muna sanarwa yau ma akwai zaman dare. Yau ma akwai zaman dare. Ana sa 8:30 ko duk ta yi muke za su 8:30. Amma kuma wani sai 9:30 ake zuwa, ban san me yasa ba. Yace tare muke sa lokacin 8:30 da kuka gaba da sa 8:30. Amma na cikin wani sai 9:30 ake zuwa. Sai an ja dare ya yi nisa. Allah muka kula mana za 8:30 mu samu abin da yawa. Allah ya sa alheri a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me zai fa dai muna godiya sosai. Mai tarihi abubuwan da sai muna godiya. Allah ya sa kowa da alheri, Allah ya sa kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma gobe akwai muhadara, amma ba akwai canji ba kamar ta kullum ba ne. Za mu fara faɗa tun yanzu. Muhadarar gobe ƙarfe 9 ne. Irin wanda aka yi tun da aka faro 11 11 ake cewa. Ga amma 11 ga shirin 12 ake farawa. Da amma ta gobe 9 ce. 9 ne, saboda ka riƙe wani lokacin 9 ne za a fara. Bayan fara 9 nan har ƙarfe 2 saura minti 10 ana jin karatu. Saboda haka ga kowa ya shirya, Allah ya kawo mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك ونعوذ بك من شر
آمين. آمين.
وتمتعه بالصحة والعافية.
آمين.
وتحقق مراده في أولاده وتلامذته.
اللهم آمين.
اللهم إنا نسألك التأييد والتوفيق.
آمين.
جميعا في خدمتهم للإسلام والدين.
آمين.
نسألك اللهم أن تعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وتذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر أعداءك أعداء الدين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
آمين. آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.